وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, a 10 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 8, miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 444 a shafi na 194, a layi irgan ƙasa na takwas. To, muna nan dai a cinikin murabaha, cinikin ba da riba. Mutum ya faɗi yadda ya siyo kayansa, ya bayani, a faɗi abin da za a ba shi riba, a dai kaza yana da riba kaza. To, darasin da ya gabata dai cewa mun ji cewa musawama, cinikin tayi, a wajen malamai ya fi soyuwa a fiye da cinikin muraba, cinikin ba da riba, saboda yawan bayanan da ke cikin a cinikin muraba. To, wani darasin yau zai tabbatar mana da haka. To, sai ce wajaba tabayyinu ma yukrahu, wajibi ne wanda zai sai da kaya cinikin muraba ya bayani duk abin da zai sa mai siye ya ji sansa da kayan ya ragu. Ma'ana, idan kayan yana da matsala, to wannan ba ko cinikin muraba ba, kowane irin ciniki ne, inda za ka sai da mutum da kaya, to kayan yana da wata damuwa, kayan na da wasu wani damuwa ko kuma matsaloli ko aibu, wanda in ka faɗi mai kayan nan, a mai siyan nan, akwai yiwuwar ya fasa, to wajibi ka bayanin wannan abin. Kasuwar musulmi kenan. Kama na qadahu wa qadahu mutlaqan, haka nan wanda da cinikin muraba wajibi ne sai bayanin yadda biyarsa da kullawan kulla cinikin ya faru, mutlaqan, babu ƙaidi. Ma'ana, idan shi da zai saida ma wani kaya cinikin muraba, to zai bayanin yadda ya kulla cinikin kayan da yadda ya biya. Ma'ana, idan da naira ya kulla cinikin ya biya da dala, zai yi bayani. Idan da dala ya kulla cinikin amma ya biya da man fetur, zai yi bayani. To shine kama na qadahu wa aqadahu mutlaqan, babu qaidi. Wal ajal, haka nan ma idan akwai ajali, bashi a lokacin da ya siya a cinikin, kila da ya sai kayan ya siya zai biya kuɗi hannu ne, daga baya kuma sai ya ce bashi. To, a haka ya cinikin har ya biya da bashi ya siya abin. To, shi ma zai ma wanda zai sai damuwa cinikin muraba wannan bayanin, saboda wannan ajalin yana da tasiri wajen hauhawan farashi da rashin hauhawan farashi, sai ya yi bayanin haka. Wa in bi ala alan naqdi, ko da an sar shi alan naqdi, akan biya kuɗi hannu misali an biya, to zai yi bayani. In ba shi ya siya kayan asali, to haka zai bayani. In kuɗi hannu ya siya, zai bayani. Wa ɗuli zamani, da kuma zai wajibi ne bayanin daɗewan da abin ya yi a gurinsa. Na sayo na kayan cinikin muraba a gurinka, sai ka faɗi daɗewan da ya yi, na saye shi tun lokaci kaza. Wata jawuzu za'ifi, haka nan idan sai wajibi ya bayani in an kauda masa kai a kuɗin da ya biya, akwai ɗan aibu a tare da su inda ya siyo amma aka kauda kai aka ƙyale shi. Za'if shine kuɗin da aka yi na fojari mara kyau, Amma ba irin na naira ba a yanzu, wannan haramun ne, doka ta hana. Irin kuɗaɗen da, irin dinare da azurfa, za ka iya samun wani ya koɗe ko ya ɗan fara yana da matsala, amma baya hana a yi amfani da shi, don ta kama ma za a yi a narkar da shi a koma wani abu. To irin wannan ya bayar, mai saida masa ya gani ya ce ba komai. To kamar dai yanzu misali inda zai yi a haka, a ce in akwai yagaggun kuɗi da naira nan irin ta zamani mai koɗewa, da aka ka ba da su har da sulalla da ƙwandala da ba a kashewa, duk ka bayar aka baka abin, to in za ka ciniki muraba ka sai da ma wani, sai kai bayanin yadda ka biya irin waɗannan kuɗin. Wa hibatun itidat, haka nan wajibi ya bayanin kyautar da aka saba yi a irin wannan cinikin in an yi masa ita. Kila misali da ya je siyan tufafin, al'adan akan ma wanda suka ɗinka kayan, sukan kila masa a duk 10 ana ba shi gyaran ɗaya wajen aiki, zai biya kuɗin 10, amma na 11 ba zai biya ba. Ko kuma dai duk wata kyauta da aka saba a kai cinikin ana yi, to sai ya bayani, wajibi. Wa anna laysat baladiyya, kuma idan abin da za a sayar ɗan garin ne ko ba ɗan garin ba, to sai ya bayani. Idan kila ba a cika son ɗan garin ba, ɗan ƙasa lokal kenan, ɗan waje aka fi so, to shi kuma nashi ɗan ƙasan ne, to sai ya bayani. In kuma ba ɗan ƙasan ba ne, sai ce ba ɗan ƙasan ba ne. In suna da kama, kila tufafin tufa turmin zani ne, akwai Cote d'Ivoire, akwai 'yan Najeriya, to duk irinsu ɗaya. To kuma ba a cika son 'yan Cote d'Ivoire ba, an fi son 'yan Najeriya, sai ce ba 'yan Cote d'Ivoire ba ce wannan, 'yan Najeriya ce. San kai ko? Aw min tarika, ko kuma idan kayan irin asalinsu kayan gado ne ma, sai ya bayani, wajibi. Shi to asalinsu a cikin tarkacen gado na siye shi, sai ya faɗi a wajen zai sai da wani murabaha. Ina gana irin wannan irin auction idan an yi, mutum ya je siyo su, to idan zai sai da wani ciniki murabaha zai faɗi cewa a auction ya siya. Wa wuladata, idan dabba ce in za a cinikin murabaha da shi, to sai ya yi bayanin in tana haihuwa ko ba ta haihuwa. Zai sai da ta tana haihuwa, to zai bayani, wajibi ne. Wa in ba a wani da ma'a, ko da ko ya sai da ita ga ɗanta a tare da ita, sai ya yi bayani. Wa jaddi samaratin ubbirat, haka nan idan bishiyar dabino ne zai siyar, to amma shi da ya siyo ta ko da ya siya, ya yanke 'ya'yan da an mata kilili, dabinon da aka yi ma kilili. To idan mutum ya sai da shi, to 'ya'yan wannan shekarar nashi ne, shi wanda ya sai bishiyar sai ya tare 'ya'ya na gaba. Shine man ba'a nakhalan wa qad ubbira fa samanuhu lil ba'i. To sai illa yushtarta al mushtari, sai idan mai siye ya sharɗanta. To shi in ne sai ɗan icen ya sharɗanta 'ya'yan nashi ne, to sai ya yanke 'ya'yan, to shi kuma sai zai saida ma wani icen dabinon da muraba, to sai masa bayanin na siye shi da an masa kilili, na yanke 'ya'yansa, to sannan sai su cinikin muraba, dole sai wannan bayani. Wasu tamma, haka idan tufa dabba ce wanda ake siyanta don gashinta, tana tara gashi, ana yanka ana wani abu, to idan dabban ya siyo ta gashinta ya cika, ya yanka ya yanke, to in zai saida ma wani cinikin muraba ya bayan, to zai bayanin ya yanke gashinta.
Wa iqalatu mushtarihi, haka nan kuma in yayi ma mai saida iqala, ma'ana kila sun yi ciniki da wani kafin wanda za su muraba ya zo, ya ce ya saida masa 10,000, to sai har ya siya, sai ya zo sai ya ce masa da Allah kai man iƙalan abin nan, ba zan iya ba, shi ya kamata in siya ba. To sai ya masa iƙala, ya maida masa 10,000 ya riƙe. To in sai wani na ko nasu cinikin muraba, wajibi ya bayanin wannan, ya saida ma wani a kaza, ya masa iƙala. Illa bi ziyadatin aw naqsin, sai dai idan a iƙalan an yi ƙarin kuɗi ko ragi, to nan ba wajibi ba ne ya bayani kuma. Wanda ya mai iƙalan a farko ya ƙara masa wani abu ko kuma ya rage masa wani abu, to nan ba wajibi ba ne. War rukubi, haka nan in dabban da zai siyar a cinikin muraba ya hauta hawan da zai iya ɗan rage darajarta, kamar kila ya tafiye tafiye da ita. Yanzu ka misali moto, ba ɗan tafiye tafiyen cikin gari ba, wannan ba zai bayani ba. Amma ne yana tafiye tafiyen nesa da ita, zai kuma sai da wani cinikin muraba, to sai ya yi bayani ce sai dai na hauta daga nan zuwa Gombe so kaza, ko zuwa Abuja so kaza, daga zuwan ta guri na juye kaza ne mata. Wallubsi, haka nan idan tufafi ne, in har ya sanya shi sannan zai sai da shi, to sai ya yi bayanin, wajibi ne in da cinikin muraba ne sai ya bayani in ya sa. Wattawzif wala muttafiqan, haka nan ma idan abun kayan ya yi tawzifinsa, ya wazzafa shi, ma'ana kamar ya yi amfani da shi, ko da wala muttafiqan, ko da ma an ittifaqi an san duk wanda ya sai wannan abun kafin ya saida ma wani sai ya amfani da shi, sai ya wazzafa shi, to sai dai ya yi bayani, wajibi ne. Bantana kuma wanda akwai in an siyo ba dole ba ne amfani da shi. Kamar misali, mu ɗauka waya da ya siyo zai saida, da ya siyo sai da ya buɗe ta, ya sa sim ɗin shi, ya ɗan yi amfani da ita, ya wazzafa ta, sannan ya mai da ita a kwali. To idan zai saida cinikin murabaha sai ya yi bayanin hakan. Illa min salamin, sai in salami ne, cinikin salami ne ya yi, ma'ana ya ba da, za mu shi ne babi na gaba can, shi ne cinikin salami, ka sai kaya a kan farashi kaza, ka dunkule kuɗin ka ba wanda ka siya gurinsa, shi kuma ya je ya nemo ya kawo maka. Duk irin sukan tafasu da ake yi, mu Hausan ba san Hausan mutanen Taura ba, mutanen gabas, mu na yamma da su kan tafasu muke cewa, manoma ke haka. Ka saida mutum buhunan masara a kan farashi za ka bashi da kaka, shi kuma ya cike ma kuɗi ka je ka noma. To shine duk nau'in salami ne, to babu laifi sosai ma. Manzo Allah ya yi sauƙi ya yi, amma asali ma a kayan gonan ma aka yi. Mutanen Sham in sun kawo kayan abinci Madina, sai mutum Madina sai ya ɗauki kuɗinsu sai ya bayar na baɗi ko baɗi wacce in za a zo a zo masa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su a haka haka, sai ci duk wanda zai yi irin wannan salamin to yayi a san a buhu nawa ko kwano nawa, sannan kuma yaushe za a kawo, shine za a kiyaye. Sannan kuma shugabanci na iya shigowa, sai ya kiyaye kada a ƙwari wani, musamman wanda ya matsu. Duk zai iya yiwuwa haka, amma an fi ƙwaron manoma galibi, don suke da buƙatu a damuna, jarin da za su yi noman. To idan aka ƙwari mutum, misali abin da kaka, abin da sa zan tsaya wannan bayanin, ana yawan wannan tambayoyin kwanakin nan. Idan da kaka ana sayar kila abin 50,000, shi kuma ya siya 18,000 takwas ko 20, ya ba da kuɗin za a noma a bashi.
To wannan ya daki hanci har da baki. To anan shugabanci na shiga sai ya hana. Kamar a dokan Sudan mun karanta, idan manomi aka yi masa haka, in ya girbi kayan ya gama sai ya hana, sai ya kotu, sai kotu ta gyara farashi, sai ka ƙware shi, sai ka ƙara masa kaza. To babu laifi. Idan kuma shi ne kun matsu, Allah shi kyauta, an yi irin wannan abun a ɗan shekaru kaɗan, in wasu za su tuna a harkar dawa, masu kamfanin barasa suka kunno kan nemanta, da aka sun riƙa ba manoma kuɗaɗe masu zafi don su noma. To idan shi manomin shi ma ya amfani da wannan damar, duka bata wuce ta 20,000 20,000 da kaka ba, sai za a ba shi 100,000 100, aka ce masa gashi, ya kuma je ya noma. To wannan ba sa a dokan law ɗin Sudan ba. To amma shugabanci zai iya shiga in ya ga ai akwai ƙwaruwa, don idan masu barasa suka gama siye, to ai kuma kasuwa za ta, talakawa za su cutu wanda ba za su iya siye ba. To ala kulli halin da irin wannan shugabanci na iya shiga. Dan jari hujja ba zai ce a gwamnati ba ruwanki da kasuwancin ba. Eh, na akwai ƙwara sai ta ɗan shigo. To sai salami ne, to nan ba wajibi sai ya yi bayanin yadda salamin ya kasance ba, domin da aka masa ya ce to za su cinikin maraba, to tun da salami ya bada aka masa kayan, to ba sai ya yi ba. To da a guri na sai na kai ƙarshen babin, amma na ga da tsawo. To za mu tashi in Allah ya kai mu darasi na gaba, abinda su kun ba dole sai bayanin su ba, shine la ghallata rabi'in. Allah ka amfani da mu.
Amin.
Na sha alwashin da burin kai ƙarshen babi, amma kuma za a tsaye da jama'a a haƙuri. Allah ka.